الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, gagar misalin Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatu mu suna saurara faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'a mu yana zuwa ga iyayenmu ne da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Mamatan mu, mamatan musulmai, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu, Allah Ubangiji ya warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan haka, ƴan uwa, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan rana mai albarka. Ni ne da wannan naku ne da kullum, Imam Kashif Yaqub, wanda ke gabatar muku da wannan shiri, shiri na karatun littafin nan na Hisnul Muslim, wanda muke karantar da kanunmu hadisai annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya bar ma al'ummansa baya, abinda za mu yi na ambaton Allah, na zikirayyan Allah, na addu'o'i wanda zai zama muna amfani, ya zama muna sari, ya zama ya sa mu samu biyan bukatunmu nan duniya har lahira. To Ubangiji Allah kuma muna katari mai albarka. Bayan haka, bayan Allah, kamar yadda muka saba, za ku iya turo da tambayoyinku akan wannan namban da kuke gani, saboda da ikon Allah in mun shirin mun je gaba kadan za mu takaita mu hamsa tambayoyinku na abin da ya dame ku a cikin lamari na addininku, addininmu, addinin musulci. Ubangiji Allah kuma muna daciya mai albarka. Ubangiji Allah ya muna gamkatar. Ubangiji Allah ya sa mu fari daidai. Bayan Allah, hadisin da za mu tashi a kansa da karatunmu yau shine hadisi na Abdullahi bin Busr. Wannan bawan Allah, hadisin na cewa: wa an Abdullahi bin Busr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Qala la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Wannan hadisi, kamar yadda ku ji na ja shi, hadisi Imam Tirmidhi shi rawaito wannan hadisin, Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito wannan hadisin. Sannan hadisi ne sahihi, maluma masana hadisi sun sahaha wannan hadisin. Wannan bawan Allah shine rawin wannan hadisin, ana ce masa Abdullahi bin Busr. Shi wannan bawan Allah, ina so yi magana kaɗan game da shi. Abdullahi bin Busr sahabi manzon Allah ne, son shi Abdullahi, babansa shi ake ce ma Busr. To shi wannan Busr ma, shi ma sahabin manzon Allah ne. Shi yasa da Abdullahi da baban shi Busr duka suna da suhuba, bi ma'ana suna da daraja na kasancewansu sahabai ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma wannan bawan Allah kuma, shi Abdullahi da ya rawaito wannan hadithin ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya doki hannunsa mai alfarma, hannunsa mai albarka, ya dora kansa ya masa addu'a. Wa qat'an wannan bawan Allah nan ya gan wannan addu'an nan. Allah bagiji ya masa ilimi, Allah kuma masa albarkar rayuwa. Wannan bawan Allah ya rawaito hadisi ɗaya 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 50 daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan aka sani kenan. Wannan bawan Allah kuma shine ƙarshen sahabbai manzon Allah da suka mutu daga Sham. Kamar yadda kuka sani, sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawa sun yi rayuwa a kasan Sham. Ana mutuwa ɗaya bayan ɗaya, sahabbai annabi na karewa duniya. Suna mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ana karewa sahabbai, ana barin duniya, ana karewa, ana ragewa, ana karewa. Ƙarshen sahabbai annabi da ya rasu a kasan Sham, ba na ce sahabbai annabi gaba ɗaya ba, a'a, ƙarshen sahabbai annabi da ya rasu daga kasan Sham shine wannan bawan Allah da muke karatun sanga, Abdullahi bin Busr. To shi wannan bawan Allah ga shi ke ba da labari, ya ce anna rajulan, ya ce lalle wani bawan Allah, qala, ya zo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce manzo Allah, Ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Yace lalle hanyoyi na samun alkhairi, domin an ce shara'i'a, shara'i'a jam'u shari'a. Abin da aka nufi da shari'a kuma shine at-tariqatul mardiyya, shine duk wata hanya yaddaddan hanya, ita aka ce ma shari'a. Shara'i'a jam'i ne, mufradinsa shine ash-shari'atu. Abin da ake nufi da ash-shari'atu cikin lugha kuma shine at-tariqatul mardiyya, shine duk wata yaddaddan hanya ne da take an yadda da ita, hanya ne da yake in ka bi ta hanyar nan an karɓi, to shi aka ce ma shari'a. Amma abin da bawan Allah ke nufi nan shine ababa na bautan Allah, amma waɗanda yake suke nafilfili. Shi yasa inna shara'i al-islami bi ma'ana nafiloli a cikin shari'a musulci. Ga nafiloli na sallah bashin farillun, ga nafilfili na azumi bashin farillan azumi na Ramadan ko kuwa na baka da iri-irinsu, ga hajji na nafila banda farillan wanda ke shi da ya tani a cikin, ga zakka banda zakka na farillan, shine duk wani sadakokin da mutum zai bayar, shi ma nafilfili na zakka. Ga azkar wanda ke nafilfili ne, ga karatu alqur'ani nafilfili ne, ga haba, ga su dai, ga su dai, ga su dai, ga su dai, kuma kun sani. Sai bawan Allah ga ya zauna ne ya kalli ga nafilan sallah, ga nafilan azumi, ga nafilan sadaka, ga nafilan hajji, ga yin alkhairi kaza, ga yin alkhairi kaza, suna da yawa a cikin shari'a musulunci, kuma mutum bai iya yi duka. To shi sa wannan bawan Allah ya zo wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, yana ce manzon Allah, lalle shari'o'in ga wani hanyoyi na samun alkhairi cikin musulunci na fuskar nafilfili ba farillu ba, ya ce kad kathurat alayya, ya ce lalle sun yi yawa, ban yayi duka. To haka na zo wurinka ni ina neman fabo, me nake nema? Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni bi shay'in, ay fa allimni shay'an. Annabi, ba labari da wani abu, bi ma'ana ka nuna mini wani abu, bi ma'ana allimni shay'an. Annabi, sanar da ni wani abu, koya mini wani abu, nuna mini wani abu. Amma asan ya ce ne fa akhbirni bi shay'in, ba ni labari game da wani abu, ba ni labari da wani abu. Atashabbathu bihi. At-tashabbuthu fi lugha shine at-tamassuk wa ta'alluq, shine mutum, shine riko. In an ce at-tashabbuth a cikin lugar Larabci shine riko ko kuwa rataya, shi mutum ya kama abu bai bari, ko mutum ya rataya da abu bai ji bai gani, shi ake ce ma at-tashabbuth. Yasa wannan bawan Allah, Allah ya saka masa alkhairi, ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa akhbirni bi shay'in, annabi, ba labari game da wani abu cikin ababa da yawa na shari'a musuluncin nan. Atashabbathu, wanda yake ai atamassaku bihi, atashabbathu bihi ai atamassaku bihi, da zan yi riko da shi, wa ta'alluq bihi, kuma in rataye da shi, ya zama jikina, ban bar shi ko bai bari na. Wanda zan yi atamassuku bihi, wanda zan yi riko da shi, ban sake shi, shi ko bai fita hannuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kalli wannan bawan Allah, ya yi tambaya bukatan jawabi. Ko Allah ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi, Allah kuma ya saka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da bawan Allah ya yi tambaya mai amfani mani da kai in mun gane, wannan fata mun gane. Sai wannan bawan Allah, Annabi ya kalle shi, qala ay fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hadha ar-rajul. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah, Annabi ce, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar halshinka ya guje yana danye daga ambaton Allah. Subhanallah. Shine kada harshenka ya guje yana jike daga ambaton Allah. Kada ka yadda ka bari harshenka ya bushe. Kada ka yadda ka bar harshenka ya bushe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana gaya ma wannan bawan Allah, kada ka bar harshenka ya bushe. Tankan kenan ka bar harshenka kowane lokaci kar ya guje, yana danye, yana jike, amma ba da surutu ba, ba da kace na ce ba, ba da cece ku ce ba, Ba da fadace fadace ba, ba da aibace aibace ba, ba daga gulmace gulmace ba, ba daga zage zage ba, a'a, min dhikrillah, daga ambaton Allah. Yasa ka bar ka jike da ambaton Allah, ka bar harshen ka ya zama danye fresh da ambaton Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bayin Allah, wannan abin da bawan Allah ga ya zo yi Annabi tambayan ga, tambaya ne na mu duka, sai bawan Allah ga yayi. Shi yasa shi ya tambayan, amma amfani mu da shi za mu ci amfani. So da yau, bayin Allah, kada mu manta, a cikin wannan littafi na Muslim da muke karatun shinga, malam zai mana batun azkar, zikirayya ne da addu'o'i da ire-irensu. Amma sai malam ya soma nuna muna falalan ambaton Allah. Yasa har ba mu guje ba, ba mu shiga cikin ainihin zikirayen da kansu ba, ba mu shiga cikin ainihin littafin da addu'o'in da kansu ba. Nan muna shimfida ne tukun. Malam na nuna muna falalan da ke cikin ambaton Allah. Daga cikin falalan da ke cikin ambaton Allah nan ne ya kai mutum bawan Allah da Allah ya ka musulmi, Allah Ubangiji ya hajiye mana ababa na farillu wanda yake wannan mutum bai iya kauce gabarinsu. Yasa farilla mini wajibi shine duk wani bauta a cikin shari'a musuluncin da yake yuthabu fa'iluhu, ana ladanta mai aikata shi, ana ladanta mai aikata shi, wannan aikata shi, wa yu'aqabu tarikuhu, kuma ana jan kunnin mai barinsa. Shi wajibi shine farilla. Shi yasa wanda ya aikata shi sai a bashi lada, a ladanta shi. Wanda kuma ya kiya bai yi ba, sai a ja kunninsa, sai a yi masa azaba. To ban da wa'in ga farillun ga, akwai ababen da yake su nafilfili ne. Wa'annan nan yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Wannan ana ladanta wanda ya aikata shi, amma ba a jan kunnin wanda ke barin shi, wanda ke barinsa, wanda ya bar shi bai yi ba. To daga cikin wa'annan ababan nan ne bawan Allah ya ce wa'annan ababan suna da yawa, kuma gaskiya ne suna da yawa. Allahu akbar. Mu kar mu manta, Allah Ubangiji ya riga ya mana magana, ya ce daga cikin abin da ke sa Allah Ubangiji ya so bawa, ya kaunaci bawa, ya sa akwai alaka mai kyau tsakanin bawa da ubangijinsa, shine yin nafilfili. Yasa wani hadisi daban, shi ma hadithul qudsi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah Ubangiji ya bashi labari ya ce, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba." Allah Ubangiji ce, baicin Allah Ubangiji shi, "Ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Farkon hadisin kenan. Allah Ubangiji ce, matukan bawana ya nemi kusanta da ni Allah da ababan da ni Allah Ubangiji na faranta masa. To bayan wannan, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Yace bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da wasu ababan da yake nawafil ne, shine ziyadat ne, kari ne akan abin da yake asali shine tushe, asali shine foundation, su ne farillu. Wannan kari ne. An ce sallah guda biyar yayi wannan. Bayan wannan akwai nafilfili, akwai sunan rawatib wanda ake yin su gabani ko bayan wasu salloli na farilla. Wannan ana yi gabani, akwai wanda ake yi bayan shi, akwai wanda ake yi gabanin shi da bayan shi. Ban son shiga cikin ne, na san kun san shi. Shine kamar nafila raka'a biyu gabanin sallar asuba, bayan shi ba nafila. Amma gabanin sallar azafar akwai raka'a hudu, bayan shi raka'a biyu. Gabanin la'asar ba rawatib, bayan la'asar ba rawatib. Amma gabanin magrib ba rawatib, bayan magrib akwai biyu. Gabanin isha ba rawatib, bayan isha kuma kai biyu, bawan Allah. Wayan nafilfili kenan guda 12. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya yi su, Allah Ubangiji ya masa gida cikin aljanna, kamar yadda cikin hadisin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayin Allah, wayan ga duka yawaita yin su, Allah da kanshi ke gaya ma Annabi, ya gaya mana cikin wannan hadithul kursi, ya ce bawa ba zai guje ba yana aikata wannan, yana aikata wannan, hatta uhibbahu, har ni Allah Ubangiji sai dai in kare na halin kare in so shi. A sai nafilfili na iya sa Allah ya so bawan Allah. To shine bawan Allah ga bi manzon Allah yana ce mai kaman ababa na nafilan da bawa zai yi Allah ya so shi sun yawa. Ina so ka nuna mini wani abu da shi dan yi riko da shi, in sharku da shi, in rika ina bana dainawa, bana. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, kada ka bar harshenka ya gushe yana danye, yana jike da ambaton Allah.
Allahu akbar. Nan Annabi na bani da kai sako ne. Kowane lokaci, bawan Allah, ka shagaltar da harshen ga da Allah Ubangiji ya baka da ambaton Allah. Kowane lokaci, bawan Allah, ka shagaltar da harshenka da ambaton Allah. Bayin Allah, kamar yadda kuka sani, shirin mun ga ba mu da lokaci da yawa. Shi yasa a gurguje bari in shiga muku cikin wasu zikirayyan da bawan Allah, bayin Allah, bauyan Allah, mana babana, yayana, kanina, rafanina, babaniyana, ina kira hankulan mu duka, kakannina da ƴan uwayena musulmai. Zamani ya kai a zauna base ana kashe lokaci ana firan duniyanci ba aikin musulmi ba ne. A zauna kasuwa ana firarraki, firan duniyanci ba aikin musulmi ba ne. A zauna base, a zauna bakin titi, a zauna wurin bangon masallaci, a je a zauna ƙarƙashin itace ana firan duniya wanda yake bai kara sai komawa baya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ba aikin musulmi ba ne. Bayin Allah, abin da ya kamata musulmi yau mu kula da shi shine mu bar harshen mu ya yawaita ambaton Allah. Daga cikin wayannan ambaton Allah ne shine kamar wannan ba musulmi da bai iya yin shi ba, wannan ba musulmi da zai ce bai iya yin shi ba. Kuma wallahi babban abu kenan an mun mai da hankali mun kula mun lura, shine me? Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bayin Allah, kun ga zikirayya guda huɗu ga da na kiran ga: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wayan ga zikirayya guda hudun ga, bawan Allah, in kana zaune, kana da alwala wo, baka da alwala wo, kana kwance makwancinka ne wo, kana zaune ko kina zaune shagonki ne wo, kana zaune ko kina zaune kasuwa ne, kina dafuwa ne, kana tukin mota ne, a'a, kana zaune cikin mota ne, trotro ne, ko wani bus ne, ko wani jirgin ruwa ne, ko jirgin sama ne, zaka bar wani wuri ka je wani wuri. Bawan Allah, bar harshenka ya yawaita, ka motsa harshe kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wayan ga zikirayyan ga su wasu ba wanda su ce shine baqiyatus salihatin da Allah Ubangiji ya yi batun cikin Suratul Kahfi. Allah Ubangiji na cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To wangan ga malum su ce shine baqiyatus salihat, ma'ana kyawawa, wanzazzu ko kyawawa, shine ayyuka da ke saura su yi ma bawa amfani duniya zuwa har lahira. Wayan ga kuma zikirai ga kamar nake faɗi, su ne in kana yin su duka ana maka shuki gidan aljanna, ana maka shuki gidan aljanna, ana maka shuki gidan aljanna. Wayan ga zikirai ga ne in kana yin su, shi mala'ikun Allah da kansu suna maka shuki gidan aljanna. Ko mala'ika bai maka shuki gidan aljanna wanda bai zo ya ci, sai kai da aka gina maka, aka shuka maka. Wannan zikirai ga ne in kana yin shi sai laifuffukanka na kankarewa, baka ce astaghfirullah ba, amma yin wa'anga zikirai ga kawai sai ana kankare maka laifuffukanka, ana kankare maka laifuffukanka, ana kankare maka laifuffukanka. Yin wa'anga zikirai ga ke sa Allah Ubangiji ya so ka, ya kaunace ka, Allah Ubangiji ya tabbatar da daɗi da yadda da ƙauna tsakaninka da shi. Duk wannan akwai daɗi tsakanin shi da Allah, kuma Allah Ubangiji bai azabta shi, Allah bai jan kunnin shi. Bayin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Baki buƙatar shi kina da salki. A ina cikin haila, a wannan ba komai ba ne. A ban da alwala, wannan ba komai ba ne. A na je ban kama ruwa ba, a wannan ba bai tarewa. Shi ne. Ko kina kwance kan gado gabanin kwana ya sate ki, maimakon ki sa waƙa kina ji, ita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, har kwana ya doke ki. Maimakon ka zauna base kana fira, yau zamani ya kai zaka tadda subhanallah, kaga wasu iyaye tsofaffi, zamani ya kai tsofaffi, kaga sun kafa base suna zama, ana buga draft, ana buga ludo, ana buga spa, ana buga cards, ana kashe lokaci. Da yau mutuwa na ɗaukan bayin Allah kamar wasa muna gani. Bayin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Daga cikin wa'annan zikirai yanga kuma, kai cikin wannan na nunan ga akwai subhanallahi wa bihamdihi kawai. Wannan ma nauyin shi ya kai Annabi ce duk wanda ya faɗe shi sau 10 da safe an kankare masa laifuffukansa ko da yawan laifin ya kai kumfan teku. Subhanallahi wa bihamdihi. Kada shi bawan Allah. How many minutes? How many minutes? How many minutes? Wallahi, da wuya ya kai 5 minutes. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. In ka samu dare ya kare, da safe ya kare, sai dai maraice kuma. Annabi ce an yafe maka laifuffukanka ko da ya kai kumfan teku yawa. Laifuffukanka ma nawa ba wa Allah. Ga subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wata matan shi daki, shi ya fita. Da ya fita sai ya karanta wa'anga zikirai yanga so guda hudu so uku, shine subhanallahi bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, so hudun ga. Annabi ya fita ya komo, ya tada wata matan shi tana zaune, sai ta Annabi ya tambaye ta, kina cikin bautan Allah, ibada da na wuce na barki? Tace eh. Annabi ce, ai da na barki na fara wasu kalmomi guda hudu so uku, in aka hada su da wannan kika yin ga duka nawa yafi naki, shine subhanallahi bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ya kare. Bayin Allah, mu yawaita ambaton Allah. Annabi ya gaya ma bawan Allah, kada ka bar harshenka ya guje, yana la yazal, kar harshenka ya guje yana danye, yana jike da ambaton Allah. Da haka mu ma mu kokarta, karatu mu na yau kenan, mu yawaita ambaton Allah so da mu ma mu rabunta na duniya har lahira. Bayin Allah, karatu mu ya kai karshe. Zan dan zagaya kurba ruwa na minti 2, da na dawo cikin gida kuma tambayoyinku da kuka turo za mu ba ku jawabi. Yasa ku ci gaba da turo da tambayoyinku kamar yadda kuka saba akan namban nan, da ikon Allah za mu ba ku jawabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ƴan uwa musulmai, barkanmu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan wannan naku ne, Imam Kashif Yaqub. Babu shakka, ina jin an turo da tambayoyi da dama, kuma za mu ba da jawabi yanda gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya sauwake. Amma za ku ci gaba da turo da tambayoyin kuma yanda na faɗi, da ikon Allah mun ba ku jawabi. Ko da an Allah bai kaddara mu ba ku jawabi kan shirin ba, bayan shiri ma mun yi mu ba ku jawabi kamar yadda muka saba kokartawa. Tambayar na farko ya fito daga Naja'u daga Niger. Masha Allah. Naja'u ya ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naja'u ya ce, shin ya tabbata kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sake alwala ga kowane sallah? Eh, haka nan ne. Naja'u, Allah ya saka maka da alkhairi. Hadisi ya tabbatu kamar farko farkon musulci, mana farko farkon da aka faranta ma Annabi sallah. Ka san Annabi sallallahu alaihi wa sallam, addini musulci ya zo, wahayi ya zo, Alqur'ani ya soma saukowa, shekara daya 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 wurin 10 ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji. Kalmar shahada ne kawai. To ana nan daga bisani sai Allah Ubangiji ya zo ya yi Isra'i wal Mi'raj, Allah ya sha dare da manzon Allah, sai aka ba Annabi salloli guda biyar ga. To farko farkon lamari na sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sake alwala ga dukkan sallah. Annabi na sake alwala ga dukkan. Shi yasa in zai yi azafar, ya yi alwala. In la'asar ya kai, yana da alwala, bai da alwala, ya sake alwala. Shi yasa ya tabbatu cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Har ya zo ya kai ma cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, "Alwudu'u ala alwudu'i nurun, aw nurun ala nurin." Wa kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na cewa alwala kan alwala, shine mutum kana da alwala dama, sai kuma lokacin sallah ya kai, sai kuma kara alwala kan alwallanka, ba kan tsohon alwallan ya warware ba. Annabi ce haske ne, ko kuwa haske ne kan haske. Aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa ya tabbata kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sake alwala ga dukkan sallah. Amma an taba zuwa aka samu kuma so da Annabi ya koya muna, ya nuna muna, kamar kuma ana iya daukan alwala daya a yi salloli biyu ko uku ko hudu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya taba alwala daya ya yi salloli kamar biyu, uku, hudu ko zuwa biyar. Annabi ya taba daukan alwala daya ya yi salloli duka gaba daya. To shi yasa wannan duka kai yayi. Amma tambayanka, ya tabbata kamar Annabi yana alwala ga dukkan sallah? Eh, Annabi ya tabbata kan haka. Na'am, wallahu a'lam. Tambaya na biyu ya fito daga Zakariya, shi ma daga Niger, masha Allah. Zakariya ya ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce, menene hukuncin shan ruwa a tsaye? Sheikh Zakariya, shan ruwa a tsaye a cikin shari'a musulci ba laifi bane. Shan ruwa a tsaye a cikin shari'a musulci ba laifi bane. Balle ma ya tabbatu a cikin siran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an ga Annabi na shan ruwa a tsaye. Annabi ya taba yana tsaye na sha ruwan Zamzam. To shi yasa wannan shan ruwa a tsaye wannan ba laifi bane. Ko da yake maluma da yawa da wasu masana na ilimin lafiyan gangan jikin mutum, akwai zatuttukan da suka yi, Suka ce kaman zauna a sha ko kuwa a tsuguna a sha shi ya fi. Amma qat'an in batun wurin laifi ko ba laifi a shan ruwa a tsaye cikin shari'a musulunci, wannan shi ba laifi ba ne sam, kamar yadda na faɗi, kuma ya tabbatu kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ma ya taba shan ruwa a tsaye. Shi yasa mutum ya tsaya ya sha ruwa, wannan ba laifi ba ne. Na'am. Sannan tambayar mu na uku ya fito daga Hamdala daga Niger. Masha Allah, yau Niger, ina jin tambayoyi da dama da muke ɗauka ya fito daga garinmu nan mai albarka ne, garin Niger. Ubangiji Allah ya kara zaman lafiya. Sauran ƙasashen mu na Afirka, balle ƙasashen duniya gaba ɗaya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Amin. Hamdala ta ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, ya dace a yi shafa'i da witiri raka'a uku jere gaba ɗaya? Eh, ƙwarai kuwa Hamdala, shafa'i da witiri kamar yadda muka sani raka'a uku ne, wanda yake shine aqall adad, shine aqall adad, mafi ƙaramin adadi. Ko da yake ana yin witiri ma da raka'a ɗaya. Shi yasa mutum cikin nafilan dare da ake shafa'i da witirin nan, akan yi raka'a ɗaya kawai. Yasa mutum ka makara, gan kaman baka iya kai wasu nafilfili kamin kai witiri, so da lokaci ya riga ya tafi, kai ka makara, to kai ka tashi kawai kai nafila raka'a ɗaya tal, ka zauna kai sallama, shi ma witiri ne kuma ya tabbatu a cikin shari'a. To sannan kuma ana iya yin uku, ana kuma iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara, har ka wuce. Kamar yadda kuka sani, witiri shine abin da yake odd, shine abin da yake in an samu biyu akwai guda kan shi, in an samu huɗu akwai guda kan shi. To amma yanayin yin witirin, kamar yadda na faɗi, ana iya jerawa a yi raka'a uku nan gaba ɗaya, ana iya yin biyu kuma a yi sallama, a tashi kuma a kawo guda a yi sallama, kaga sallama biyu kenan. Sannan kuma yadda na faɗi nan, ana yin uku jere da sallama ɗaya. To amma wannan shari'a ya hana shine a yi shi irin yadda ake magrib daidai, wannan shine wannan shari'a ya hana. Ina so a fahimci da kyau. Wannan shafa'i da witrin da shari'a ya hana yi shine wannan ake yin shi da sifa na sallar maghrib daidai, wannan shi shari'a musulunci ya hana. Shi yasa yaya ake yin maghrib? Kamar yadda kowa ya sani, ana fara yin raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, kuma a bayyane, sai a zauna a yi tahiyya. In an yi tahiyyan ba sallama, sai a miƙe a kuma kawo raka'a ɗaya a zauna, sannan kuma a yi tahiyya kuma, sannan a yi sallama. To kaga maghrib ke, yadda ake maghrib kenan. To wannan yanayi ne wannan annabi ya hana, wannan shari'a ya hana. To amma yin raka'a uku jere ba da an zauna bayan raka'a biyun na an yi tahiyya ba, wannan shi yayi. Banda wannan huska ma, kama ko wasu sako daban da ake yin su. Amma kawai nake faɗi, duk yanda ka je ka yi shi, in ka yi biyu, raka'a biyu, ka yi sallama, ka kuma tashi ka yi raka'a guda ka yi sallama, yayi. In ka kawo raka'a uku nan jere kamar yadda bauyan Allah Hamdala daga Niger kika yi tambaya, shi man ma yayi. Abin da aka kiyaye ka avoid shine kada ka yi shi kamar yanda ake yin maghrib bidabt daidai exactly, wannan shi wannan bai yi ba. Na'am, wallahu a'lam. Sannan tambaya na huɗu ya fito daga Munira daga Central African Republic. Masha Allah. Hajiya Munira, muna miki fata alkhairi. Jama'a mu na Central African Republic duka muna muku fata alkhairi. So da yawa kuna turo da tambayoyi masu amfani. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya zauna da mu da ku duka lafiya. Amin. Hajiya Munira ta ce, menene hukuncin kadaita ranar Asabar da yin azumin nafila? Masha Allah. Hajiya Munira da duk masu saurara na, yin kadaita ranar Asabar da yin azumin nafila, akwai labarin da ke nuna haramcin yin haka. Akwai labarin da ke nuna haramcin yin haka. Sannan kuma akwai wasu labarai na hadisai da suka zo da suke nuna kaman yin haka din ba laifi ba ne. Daga cikin hujjojin da ke nuna kaman, domin alhamdulillah ina daga cikin waɗanda suke ra'ayin in buƙata ya kama a yi azumi ranar Asabar, in dai an yi azumi gabanin shi ko bayan shi, wannan an yayi. So da ba lokaci, ban son kawo hujjojin waɗanda suka ce kaman ba shi, amma akwai malaman da suka ce ba shi, bi ma'ana ba a kadaita ranar Juma'a, ranar Asabar da yin azumi, akwai wannan magana. Sannan kuma akwai waɗanda suka ce kaman ba komi, ana iya fidda ranar Asabar kawai a yi azumi a cikinsa. Wannan wasu ma suna nan, amma ni ina daga cikin waɗanda ke ra'ayin saka-sakiya. Shine na farko, In dai azumin ya fado ne kamar ranar Arfa da kamar Tasu'a ko Ashura, to wannan su an yi a yi su ranar Asabar kaɗai. To amma in dai normal azumin nafilan ka ne, to sai kai aiki da irin zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma wata matan shi. Mi matan shi, mi Annabi ce matan shi? Annabi ya shigo ne sai tana da kida. Sai Annabi ya tambaye ta, "Hal sumti al-ams?" Yace, "Kin yi azumi jiya?" Ranar Juma'a kenan Annabi ya shigo da matan shi na tare da azumi. Sai Annabi ya tambaye ta, "Kin yi azumi jiya?" Yana nufin Alhamis. Sai ta ce, "A'a, ban yi." Sai Annabi ya tambaye ta, "Wa hal tasumina gadan? Shin kin yi azumi gobe?" In ran Juma'a ne Annabi ya ce gobe, ta kan gobe rana kenan, gobe Asabar. Annabi ya tambaye ta, "Kin yi azumi gobe?" Bi ma'ana Asabar. Sai ta ce, "A'a, ban da niyyar yin azumi gobe Asabar." Sai Annabi ya ce, "Faftiri," wa kama qal. Annabi ya ce, "To shi dai ki sha ruwa, ki buɗe baki." To a sai kenan in dai ta yi azumi Asabar kan ta riga ta yi azumi Juma'a, ashe a yi azumi Juma'a da Asabar ba laifi ba ne. A yi azumi Juma'a da Asabar wannan shi ba laifi ba ne. Amma kadaita Juma'a da azumin shi Annabi ya hana. To wannan shi ne akwai hujja kai. Amma Asabar in ka yi shi ka hada da wani rana ba komi. Amma in ka yi shi kuma shi kaɗai, akwai maluman da suka gan kamar wannan ba komi. So da hakkin ilimi wannan magana ne mai ƙarfi. Sannan kuma akwai wanda kuma suka ce kaman wannan bai dace ba. Amma kamar yadda nake fari, wanda suka ce kamar ana iya azumi ranar Asabar kaɗai nan, magana sun nan kuma magana ne mai ƙarfi ƙwarai. Yasa in ki niyya da ki kaɗai, muna fata Allah Ubangiji ya karɓa. Wallahu a'lam. Sannan tambayar mu na lokacin mu yayi, ya fito daga Suraka daga Accra. Masha Allah, mu ma Accra mu ma mun samu namu. Mu ma yan Ghana mutane Accra mu ma mun samu namu. Suraka ya ce, "Salamu alaikum." Salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Suraka. Yace, "Sheikh, menene hukuncin barci akan tumbi, mutum ya kwanta kan tumbinsa?" Masha Allah, kwanciya akan tumbi akwai hadisan da suka nuna kaman bai dace ba, amma har ma akwai labarin da ya nuna kaman Annabi ya ga wannan kwance kan tumbinsa, sai Annabi ya sa kafan shi ya shure shi. Yana nuna kaman wannan kwanciyan bai yi ba kenan. To amma wallahu a'lam, wannan hadisin ba hadisi mai ƙarfi ba, yasa maluma da yawa sun buge suka ce kaman kwana akan tumbi in mutum ya buƙaci haka wannan babu laifi. Amma kamar yadda nake faɗi, saboda amana da hakkin ilimi, akwai wasu malaman da suka yi aiki da wannan hadisin da aka ce Annabi ya shuri wani, shi Annabi ya sa kafan shi ya butu wani, subhanallah. Wasu malaman haka ma Annabi ya fi ƙarfi da kafan shi ya butu wani, me yasa? Ko da in ma wani abu ya mai magana ne, shi yasa kwana akan tumbi wannan babu wani laifi tare da shi, insha Allah. Ina jin lokacin mu ya ƙwace, nan da mu kawo, nan da mu dasa aya na karatu mu a yau, sai dai kuma sabon mako idan mai rai ya ba mu aron rai ya nuna mana sabon mako. Inda muka yi daidai da karatu mu, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah kuma ya kai mu sabon sati. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.